Ganduje da ya zo shugabanci na farko ma, shi kansa Tinubu yana naɗa shi, na ce lissafi ya ƙwace masa, domin Ganduje ba zai iya shugabantar jama'iyya a ƙasa ba. Dalili, shi kullum gillinsa Kwankwaso, ya zai rigima da Kwankwaso, ya Kwankwaso zai ga ya samu wani abu shi bai samu ba. Duk shugabancinsa da siyasarsa akan Kwankwaso take. Saboda haka kuma in magana cin zaɓe kake, dama shi ba ɗan siyasa ne na cin zaɓe ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka kowai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To, Honorable Gida da Ahmad Satatima, a tsohon mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano a lokacin da ya gwamnatin sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga abu da ya faru, an samu sauyin shugabanci, an sauke tsohon mai gidanka Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC a matakin ƙasa. Kowa ya baza kunne yana jira ya ji abin da za ku fito ku ce, la'alla dariya ko akasin haka, tun da dama tun a baya an je da kuka yi ta tsirar wannan kujerar tasa, kuna ganin lalle sai kun raba shi da ita. Menene a bakinka?
To ma na Madina, farko ina miƙa ta'aziyya ga uba ga jihar Kano, uba ga arewacin Najeriya, Alhaji Aminu Ɗantata. Ina miƙa ta'aziyya ga iyalai, ga 'yan uwa da musulmin duniya baki ɗaya. Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya kai rahama kabarinsa. Dama komai daɗewa kowa jiran haka yake, tunda manzon Allah ya yi wafati ba wanda zai zauna duniya. Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Kuma magana Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kake yi, dama da kai muke tattauna abubuwa da dama. To farko shi ma ina jajanta masa, domin a matsayinmu na musulmi ɗalibai, yana daga cikin mutumin da ya rasa shugabanci, a jajanta masa, a tausaya masa. To muna jajanta masa a bisa rasa wannan dama da ya, amma kuma ita damar dama ba a sarrafa ta yadda ya dace ba. Abinda kullum ake so na Madina, duk lokacin da ka zama shugaba, in ka bar shugabancin, mutane su riƙa kuka, su riƙa kukan cewar ka an rabu da wato adalin shugaba, kai kuma ka riƙa farin ciki saboda ganin ka aiwatar da abin da ya dace.
To yanzu faruwa kenan a APC?
amma ba haka Cewa ko kaɗan, ai duk waɗanda ka ga suna yin waɗannan ma ba 'yan siyasa ba ne, yara ne 'yan social media waɗanda suka fara siyan waya 8,000, 10,000 kwanan nan. Bas in ka tambaye su ma ba su san menene akwati ba, ya ake cin zaɓe. Mu ko gwagwarmayar nan daidai gwargwado tun SDP da NRC ake buga ta da mu shekara kusan 40. To kaga shekara 40 ai ba wasa ba ce, yara ne 'yan 18, 20.
Gida kuka bane ba a ce ko rasa zakakuri kuma jagora jajirtacce kamar Dr.
saboda haka
Abdullahi Umar Ganduje.
To abinda mutane ba su gane ba na Madina, ya kamata ka sani kai ma, Ganduje da ya zo shugabanci na farko ma, shi kansa Tinubu yana naɗa shi, na ce lissafi ya ƙwace masa, domin Ganduje ba zai iya shugabantar jama'iyya a ƙasa ba. Dalili, shi kullum dillinsa Kwankwaso, ya zai rigima da Kwankwaso, ya Kwankwaso zai ga ya samu wani abu shi bai samu ba. Duk shugabancinsa da siyasarsa akan Kwankwaso take. Saboda haka kuma in magana cin zaɓe kake, dama shi ba ɗan siyasa ne na cin zaɓe ba. Wannan tarihi gashi nan.
Nasarorin da ya samu a ƙarƙashin jagorancinsa suka ciyo jihohi da dama da aka maimaita zaɓe da kuma waɗanda aka yi gyare-gyare a wasu jihohin Najeriya, ka ce ba jagora bane ba?
To ai tarihi abin da yake so, ka ci zaɓe a jihar ka. Mutumin da aka tsaye da shi a jihar sai gwamna, aka tsaye da shi ya zama gwamna, ya gama gwamna ya tsayar bai iya ci ba, wani tarihi yake da shi? Ya tsaye da ɗansa ma a local government irin ta karkara, mutanen karkara da suke da kawaici, mutanen karkara da suka iya rama biki. Yau za ka ɗauki dawa kwano ɗaya, mutum an masa haihuwa ka kai, gobe aka yi maka haihuwa ya ɗauko kwano biyu da ɗan kuɗin aski ko kuɗin niƙa ya saka a ciki ya kawo. A wannan Ganduje ya kasa ciwo wa ɗansa zaɓe local government uku, ana zazzage akwati. Sanata Barau da ya tsaya ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, za a ga Sanata Barau a APC ya ci, shi kuma a APC ya faɗi, ɗan wata jam'iyya na NNPP Joɗa ya ci. To wannan ne wannan zaɓe da ake cewa a tura mutane, da an tuttura mu a baya, mun san yadda ake. Idan ka tafi jiha.
Ko ka tafi local government aka tura ka na Madina ka je ka ciwo zaɓe, ai 'yan garin su kana da ƙuri'a ne?
Amma
ka san ma yadda ake cin zaɓen a garin?
Kanan ba irin ku ne kuka yi yawa kuka zame wa jam'iyyar kamar kadangaren bakin tulu yasa kila aka faɗin a bayan ba ma?
Wallahi ina gaya maka, ai gaskiya muke faɗa, saboda shi mun san tun da ya shigo gillinsa nan ya zo ya faɗa. Ka san wasu suna ce mana butulu da 'yan social media su zo su ce mun yi wa Ganduje butulci. Kamar ni, kafin Ganduje ya naɗa ni, Shekarau ne ya fara naɗa ni a mukamin da nake kai. Bayan Shekarau ya naɗa ni, Kwankwaso ya naɗa ni, shi ma sai ni Board of Internal Revenue. Bayan Kwankwaso ya naɗa ni, ina so in nuna maka, ai wasu gani suke a lokacin Ganduje aka fara naɗa ka mukami, wai ka yi masa butulci. Saboda ita siyasa ai gwagwarmaya ce na Madina. Ganduje kafin ya naɗa ni, Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa ni, waɗanda suka sani sun sani, domin gwamnati ake a bayyane. Kwankwaso ya naɗa ni, Ganduje ya zo ya naɗa ni, yanzu kuma Sanata Barau Jibrin ya naɗa ni. Amma saboda me suke bani? Saboda kwatanta gaskiya da adalci. Shi shugaba kullum in kana nuna masa gyara shine zama na gaskiya, ka fahimta? Balantana Ganduje, in ka duba yadda ya damalmala Kano, aka ba shi jama'iyya a ƙasa, ita ma ya je yake ta damalmala ta. Sai ka zo ka faɗi gaskiya, ka ce ga gyara a matsayinka na mabiyi, sai wani ɗirkeken shashasha sakare ya zo ce wai kai butuli ne, kaza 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 Ganduje. To yanzu wanda mabiyin Ganduje ne zai kalle ka ya ce ma butuli?
Amma wanda ya
Ganduje, saurara ka ji, Gandujen da aka tsayar gwamna da kansa ya faɗa, ya ce yana kiwon shanu, Kwankwaso ya ɗauko shi ya bashi mataimaki, ya yi masa shekara 8 ya gama ya bashi takara. Amma sai da aka wayi gari ya ce yana neman ma inda zai ga Kwankwaso ya mare shi. Wai wani mabiyin Ganduje shine wai zai zo ya ce maka wai kai butuli ne? Ka tambayi duk wani ɗan APC da duk wanda ya takara ko ya ci zaɓe yake kai ko yana riƙe da wani mukami, duk wanda kai hira da shi na waje zai gaya maka akan kuskure ake, ba shugabanci ake na ka'ida ba. 'Yan takarkarinmu, 'yan majalisar jiha, na majalisar tarayya, sanatoci, su suka san iya wuyar da suka sha da kuɗaɗen da suka kashe kafin su samu dama. Amma sai wani ya zo ya ce da ka ce a gyara saboda ka taɓa yin wani wai SSA, sai mutum ya zo yana gaya maka magana. Saboda haka mun san wannan ranar za ta zo. Ko Abdullahi Tijjani Gwarzo da yake minista ya taɓa 'yan jama'iyya na ƙasa, kowa kullum zai yi list yana nemo 'yan jama'iyya na ƙasa, da aka cire shi haƙuraye. Amma ai kaga mutane ne suke tagumi, shi kuma ba abin da ya dame shi, domin ya san dama an ba shi ne don ya taimaki al'umma, kuma ya taimaki al'umma iya iyawarsa. Amma yanzu ai kaga shi yake cikin ɓacin rai, ba wai al'ummar jama'iyyar mu. Abin da muke ta murna a nan shine jama'iyyar APC yanzu za ta gyaru daga sama har ƙasa. Daga sama an kawo Ali Bukar, wane ne shine zai zo ya riƙe ta. Mun tabbata za a samu natsuwa, za a samu ci gaba, za a an aje ƙwarya a gurbinta. A nan jiha Sanata Barau shi ma zai zo, dama shine jagora, zai zo ya yi shugabanci na gaskiya wanda za a tuntuɓi kowa da kowa, a rungume, a yi tafiya kowa da kowa ta tafiyar siyasa.
Yanzu shi ma dan sarkin tumbuke shi za ku yi kenan saboda an cire mai gidansa?
To menene? Ai dama ya cinye lokacinsa, an zaɓe shi an kuma zaɓarsa, ya cinye lokacinsa. Ai ba wani abu wanda yake dawwamamme sai ikon Allah. Duk yayin da ka samu dama na Madina kake ganin ba za ta ƙare ba, to kana yaudarar kanka. Shi yasa ake so in ka samu damar ka tsaya ka yi abin da ya dace. Amma 'yan jama'iyyar APC wallahi yawanci da kake ganin suna alhini, kawai kawaici ne, amma ƙarya suke. A zuciyarsu sun san ƙarya suke, sun san yanzu za a yi kyakkyawan gyara a tafi.
Waɗanda a baya da aka sami wata hatsaniya sakamakon rashin ƙin kiran sunan mataimakin shugaban ƙasa.
To ba ni na zo nan na gaya muku ba, na ce raunin shugabanci.
Shi ne nake So in kai ka. To kuma sai yanzu gashi aka ga an cire Ganduje ba daɗewa kai wannan magana, kuma ana zargin cewar shugaban ƙasa wai ya sauke Ganduje ne saboda ba wa wani jagora da tawagarsa shigo wannan jam'iyya ta APC. Anya za a iya cewa babu da walakin a wannan magana ta?
To duk abin da ka ji shi labarin siyasa ai ba ka jefar da shi ba kuma ka riƙe shi ka ce shi ne tartibin gaskiya. Amma dai shi shugaban ƙasa Bola Tinubu, yadda na san siyasarsa a yanzu, abin da yake so wallahi Ganduje ba zai iya yi masa ba. Kwankwaso ne zai iya yi masa abin da yake so. Domin ko Malam Ibrahim Khalil ai kun yi hira da shi, ya ce Kwankwaso shi ne yake da mutanen nan da ake cewa makafi.
Duk abin da ya ce su yi za su yi, saboda sun yarda Kwankwaso ba zai cutar da su ba, ba zai kai su ga halaka ba. Shi kuma Tinubu ya zai ya ci zaɓe? Ƙuri'a da muke mutanen da suke rijista masu zaɓe sun haura miliyan 7 a jihar Kano. Ƙuri'a nawa ake jefa? Wancan karan yana gwamna cewa ya zai kawo wa Tinubu ƙuri'a nawa? Miliyan 5. Amma ƙuri'a nawa ta samu? Duk an samu ƙuri'a 500,000. Kar ka manta, 500,000 ɗin mafi rinjaye wallahi Sanata Barau Jibrin ne ya kawo ta daga Kano ta Arewa, ba Ganduje ne ya kawo ta ba fa. A lokacin da bargon gwamnati yana gwamna, ga bargon gwamnati aka samu 500, kuma ya gaya duniya miliyan 5 zai kawo. Idan Kwankwaso ne ya ce zai kawo ƙuri'a miliyan 5, to sai ta zo, saboda ne shi mai faɗa a jini, kuma waɗanda suke binsa suna binsa saboda sun yarda akwai tudun mun tsira da yake so ya kai su, kuma zai kai su. Saboda haka Ganduje a wannan yanayin da wannan karnin siyasar yadda take juya, babu wata gudunmawa da zai iya ba Bola Tinubu. Wannan shine gaskiya. Duk wanda ya san siyasa, yake siyasa, ya san abin da nake faɗa shine gaskiya, domin ba shi da ma 'yan dangwalan. Mutumin da na gaya maka a tarihi ya kasa ciwo wa ɗansa local government uku, shi kake tunanin zai zo ya baka ƙuri'ar da kake buƙata?
Amma
kuma zaɓen nan duk juyawa, ko a yi zaɓe na gaskiya ko a yi maguɗi, duk abin da za a arewa ake, domin mu muke da yawa, kuma ƙuri'ar jihar Kano kaɗai ta kai ta jihohi aƙalla takwas a Najeriya, ina gaya maka.
Wai tun da daga shugabanci kaɗai aka sauke shi, kuma har yanzu yana cikin wannan jam'iyya ta ku ta APC a Kano, ba ku da jagora kuma kamar uba da ya wuce da
Jagora shi uba ana ba shi girma ne tun da, amma jagora Sanata Barau Jibrin, shi jama'iyya ta sahale a tsarin constitution, ba kuma alfarma aka yi masa ba. Jama'iyya ce ta ce wanda yake da zaɓaɓɓiyar kujera aka ce a jiha wadda ta fi kowace girma. Sanata Barau shi ne yake da kujera wadda ta fi kowace girma zaɓaɓɓiya, saboda haka shi ne jagora.
Ba kara kenan?
Aha, kara ai ana yi masa.
Kana so ka ce yanzu a tsarin jam'iyyar ta Barau gaba yake kenan da Ganduje yanzu a Kano?
Wace kara ce? Kaga. Wallahi gaba da shi yake, kuma a kara, duk karar da ake so Barau Jibrin yana yi masa, domin yana bin bayansa 100%, yana kwantar da kai, yana bashi girman da Allah ya bashi. Amma su ne ba sa ba Barau girman da Allah ya bashi. Da suna bashi tuntuni da jama'iyyar nan yanzu ta canja, an yi mata garan bawul, an samu cikakkiyar damar da 'yan jama'iyya za su yi farin ciki na Madina. Saboda haka shugabancin da Ganduje yake yana yi ne kawai don ɗaukar fansa akan Kwankwaso, ka tsaya a iya nan. Ba yana yi ne don ci gaban jama'iyya ba, ko don ya taimaki Tinubu, ko don Tinubu ya ci zaɓe na gaba. A'a, shi duk abin da zai in magana yake aka ɗauke shi hoto, Kwankwaso yake so ya kalla. Idan ya je yana magana aka ɗora shi a NTA ko TVC News, Kwankwaso yake shi, Kwankwaso, Kwankwaso, Kwankwaso.
To amma me yasa za ka cewa shi Kwankwaso yake adawa da shi a tsarin shugabanci, ba burin shi ya ciyar da jam'iyya gaba ba?
Kawai saboda haka to ta zai maka abin da ya To ai ya nuna a bayyane, kowa ya sani wannan abin da nake gaya maka. Duk ɗan jihar Kano ya san abin da nake faɗa, ba san zuciya ba ne, domin Kwankwaso shi ne mai gidansa, shi ya bashi mataimakin gwamna shekara 8, shi ya bashi takarar gwamna ya zama gwamna. Kuma da kansa ma ya faɗa, ya ce ina kiwo a ruga ya ɗauko ni, da yanzu ina can ruga ya bashi takara. To shi wa ya iya ba ɗan zama bai iya bashi ba. Saboda haka, malam na Madina, yanzu lokaci yayi da ya kamata mu farka daga bacci mai nauyi da muke. Sanata Barau, aiki ya same ka. Duk yadda kake komawa baya, ka tsaya ka nemi cikakkun 'yan siyasa, ka rabu da waɗannan sakarkarin 'yan kwamitin da ka tara a jikinka suke ta shirme. Ka zo ka nemi 'yan siyasa gurguzu 44 local government, ga mu da elders, ga mu da fitattun 'yan siyasa, a zauna da su a yi tsari, a fitar da structure, domin babu da structure. In kana da ita a Kano ta Arewa, babu ita a Kano Central, babu ita a Kano ta Kudu ta APC wadda za a ci zaɓe. A zo a yi gyara, muna da 'yan siyasa gurguzu, a yi yadda za a yi mutane su gamsu da takara kake ta majalisar jiha, ta tarayya kake, ciyaman kake nema, kansila kake nema, sanata kake nema, gwamna kake nema, ko me kake nema, ka gamsu cewar an zo da sahihin tsari, an sa mutanen da ya san suka san ya kamata, wanda suke da kishin jama'iyya, suke son jama'iyya ta farfado. Wannan aikin da yake gaban Barau Jibrin kenan.